To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku na bukukuwan sallah. Kamar yadda muka alkawarta muku cewa za mu gabatar muku da shirye-shirye na musamman domin a ƙara taya ku nishaɗi da kuma barka da sallah a wannan shekara da muka yi wannan sallah. Da fatar Allah ya karɓi ibadar mu lafiya, Allah ya karɓi ibadar mu kuma ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya kuma ƙara muna kwanciyar hankali da natsuwa. Kamar yadda muka alkawarta muku a shirin da ya gabata cewa za mu gayyato muku baƙi daga sassa daban-daban na tarayyar Najeriya da ma jamhuriyar Nijar. To a kuma yau cikin iyawar Allah subhanahu wata'ala, baƙin da suka bakwance mu jiya kusan insha Allahu kowa ya amsa katin gayyata ya ƙara dawowa domin a ƙara tattaunawa a cikin wannan shiri na barka da sallah. Sunana Hussein Bashir Ahmad wanda zan jagoranci gabatar da shirin. A hannun dama ta muna tare da ɗaya daga cikin bakon namu,
Ammar Habib Mustapha Abu Muhammad daga Kano.
To Mala Ammar daga dai, da fatar an yi sallah lafiya karo na biyu, kuma muna maka barka da dawowa a wannan rana. Masha Allah. Za mu so mu ji sunan ɗayan bakon namu na yau.
Sunana Abdulsamad Muhammad Ma'az daga Nijar, jihar Tawa.
Masha Allah. Mala Abdulsamad, da fatar an yi sallah lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Sallah lafiya.
An ci an sha an ci nama.
An sha an bari.
Masha Allah, gashin na ga alama ai.
Sosai.
To bari mu ji ɗayan.
To kamar dai yanda ya gabata, sunana Rabi'u Mahmud daga jihar Kaduna, Najeriya.
Ba daga jihar Zaria ba?
A ai Zaria ba jiha ba ce.
Allah?
Zaria karamar hukuma ce a cikin
Kun yadda yanzu, alhamdulillah. Shikenan.
Ai dama wannan a rubuce yake, a haka yake, babu wani.
A'a shikenan, ni dai ban ce ba.
Assalamu alaikum, sunana Sanhaji Yahaya kuma daga jihar Kano nake.
Barka da zuwa, da fatar an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Daga can?
Ni sunana Injiniya Abdulrashid Abubakar, ne muku barka da sallah, da fatan kuma an yi sallah lafiya.
Masha Allah, barka da dawowa kuma a yau injiniya.
To masha Allah, barka.
To malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nura Haruna daga Nijar.
Da fatar an yi sallah lafiya kuma barka da dawowa yau a karo na biyu a cikin wannan shirye-shiryen da muke gabatarwa.
Lafiya lau muka yi sallah kuma lafiya lau muka gabatar da.
To sai hannunka na dama ne ko hannunka na hagu ko hannunka mai sanda?
Hannunsa na hagu.
A'a tsaya, ai sai na gabatar.
Tabbas, bismillah. Ya haƙuri.
Eh?
Ya haƙuri, ka ci gaba.
Za ka gabatar?
A'a, kai ka gabatar.
A'a gabatar.
A ya haƙuri Ya ni na miƙa ma.
na baka gari. To shikenan.
Eh, na miƙa ma.
Baƙuwar fuska.
Eh, Harun Rashid Ahmad Usman.
Baƙuwar fuska ga masu kallo a yanzu.
Tabbas.
Amma ba baƙuwar fuska ba a mazauna Sudan.
Tabbas wannan haka ne.
Da kuma tarayyar Najeriya.
Wannan haka ne tabbas.
Harun Rashid Ahmad Usman.
Ahmad Usman.
MC.
Wanda aka fi sani da MC tabbas.
Kayi taka kuma kayi ta rago.
Ban dai sani ba.
To shikenan, gabatar da kanka.
A Harun Rashid Ahmad Usman a can lafiyan bare-bare, Nasarawa State, Nigeria.
An ƙara kenan. An kuma.
Ba a ƙara ba.
Ashe yau za mu ci biski.
To kaji sunan nawa kenan.
Na'am.
Masha Allah.
To amma dai zan dawo kanka dai.
Tabbas na sani.
Amma ka gabatar da sunanka ba mu ji ɗan cikakken ƙarin bayani ba. Da maganar iyalai fa.
Ka san don na san zaka je wajen. Iyalai kan ba muna hanya ko ba gaskiya ba, ba mu karo su ba.
Da
Eh to kusan rabin wanda muke zanne nan wajen Muna hanya.
Kar fa ka ari bakin suka ce musu albasa.
Baka ji na ce rabi ba, saboda akwai wani a baya ya haya abokina ne, shi yasa na ce rabi. Eh, hannunka mai sandan can
A bakinka aka ji. Yau ka ba dakta da Allah. Dakta, barka da dawowa yau bayan karɓa gayyatar mu a jiya.
To, mun gode wa Allah.
Masha Allah. Ai kila ina ganin baka buƙatar gabatarwa.
Shine magana.
Sai dai ƙari karo da biyu.
To, ba matsala. Sunana Yusuf Ilyas Ahmad, wanda aka fi sani da Dakta na Allah. Ba Kano nake, ba Bakane ba.
Ba Bakane ba.
Eh, daga garin Kano ba, ba Bakane ba.
Amma akwai Kanawa.
Eh, ka san akwai ba Kano, akwai Bakane.
To, menene bambancin?
Bambancin a wajenmu shine ba Kano shine wanda yake cikin ƙwaryar Kano.
Kano.
Duk wanda ya fita daga cikin Badalawa, to sai dai mu kira shi Bakane.
Bakane.
Eh.
Baƙo ne kenan koko?
To, haka dai muke cewa.
To shi kenan, amma dai na ga bayan ka ana so a yi magana.
Shi yasa da tsaya iya nan.
To shi kenan. Yawwa.
To, bari mu miƙa yaran mu ko?
San matsoraci baya zama gwani.
To shi kenan. Ai yana da bakin yin magana, ka san jiya kun fafata. Amma na san bari dai bari in yi shiru ya ɗan gabatar wa masu kallon mu.
Ni ne naku Kasim Aliyu Ibrahim daga lardin Zazzau.
To, Malam Kasim, da fatar an yi sallah lafiya yau da kujuba kujubar sallah da cin nama da sauransu. Allah ya sa.
An yi kulu wa shirabu hani'an.
Masha Allah, kuma har an ci an bari.
A kai da faɗi a hankali, astaghfirullah.
Duk da dai kasancewar irin su o'o ne aka cewa suna kan hanya. Har ko ta zuru ko kuma har ko goro zai ci nama ya bari a wannan sallah.
Layi ne ya ci gaba da ja.
To shikenan, bari mu je zuwa ga na'am baƙonmu na gaba. Da fatar an yi sallah lafiya.
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allahu, ya aka ji da yanayin sallah a yau da kuma jiya?
Wallahi duk abin ba a cewa komai, sai dai mun gode Allah.
To a karo na biyu ka ƙara gaisar da masu kallo ko kuma saƙon gaisuwar barka da sallah ga waɗanda kake so ka isar.
To da farko dai ina miƙa gaisuwa ta ga iyayena, wato mai suna mahaifina Alhaji Mai Kuɗi Muhammad Garba Indabawa, wanda tun ajiya ya kamata nemi wata godiya na manta ban mai ba.
To ai shi yasa tun ajiyar na ce wasu fa sun yi tuya sun manta da albasa. Amma dai yau na san ba albasa ba har da ɗaɗɗoya wasu sun ɗebo sun zuba a cikin man nan.
To ina mai godiya bisa wata ziyara da ya zo mana hannun Sudan a cikin wannan azumin.
Masha Allah.
Ina mai godiya, ina mai bangajiya da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Sannan ina gaida mahaifiyata da sauran 'yan uwa ga baki ɗaya da 'yan uwana dukansu, duk ina musu barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya.
Masha Allah. To Malam Yahaya, a jiya ka kasance baƙonmu a yau. To kuma a yau sai na ji wata hannunka mai sanda ko kuma wata jifa wadda ban dai san daga ina ta fito ba, amma dai ko ma menene dama Hausa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
To sunana Yahaya Ahmad Muhammad daga Bada Local Government daga Yobe State. To ina miƙa saƙon gaisuwa da 'yan uwa da abokan arziki bil akhas, don saboda mahaifa sun riga sun rasu gaskiya, sai dai Allah ji kansu dukansu, sai dai yayin mahaifa da kuma kannansu da kuma sauran 'yan uwa. Ina miƙa gaisuwa gaba ɗaya. Allah ya maimaita mana ya kuma ƙara maimaita mana, ya sa kuma shekara mai zuwa insha Allah. To shi kenan dai.
Za a ciyar da su Harun.
Eh, insha Allah shi kenan dai, insha Allah. Eh.
To.
Allah dai maimaita mana.
Amin.
Ya kuma karɓi ibadunmu.
Amin ya Allah. To bari yanzu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu dira a jamhuriyar Nijar domin mu ji yanayin bukukuwan sallah a yau a rana sallah, kuma a wannan zaman namu na biyu wanda za mu fara daga Abdulsamad daga jamhuriyar Nijar. Abdulsamad, an gabatar da sallah tun jiya kuma yau ga mu mun ƙara dawowa Mu ƙara nishaɗantar da masu kallonmu da sauraronmu. Ya ka kasance kuma ya ka ji kanka a irin shagulgulan sallah da aka gabatar tun daga jiya har zuwa yau?
Gaskiya na kasance cikin farin ciki da cikin jin daɗi wanda bai da misali. Ba zan iya misalta abin ba irin jin daɗin da ke ciki da farin ciki. Saboda sallar da na yi a nan, kamar ma a gida in ce ba wani bambanci, duk guda ne.
Na'am.
Duk abin da nake yi can don na samu, kuma nan abin da nake gudanarwa don na samu na yi su a nan.
Ka kammala.
Don na kammala.
Kamar za mu iya ji?
Wani jin daɗi da wani abincin da nake ci, kalar abincin da nake ci a can, don nan na sami sanati. Da kuma ziyarar da nake yi na sami 'yan uwa, dukkanin na yi wannan ziyara.
Tsaya, yanzu ka ce abincin da kake ci da wani abu kaza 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 kaza. Ai mai kallo da saurare zai yi mamaki ya ji. A kai fa yanzu fa a Sudan kake. Daga can aka samu wani ya zo maka da shi ne ko yaya? Tsaya ma dai da farko ma dai ya kai ka ci naman sallah dai tukun.
A na ci naman sallah sosai saboda sai da na ture.
To.
Har na ba sauran 'yan uwa.
Na ga alama dan ma gashi nan a gaban ka ko a yanzu.
Sannan na samu har da mahura na ƙara na sha.
A'a.
Eh, lalle na aza har da hura.
To ina aka same su?
Duka a nan cikin babban birnin Sudan muka samu wannan abubuwan. Mun sami wannan hura ne a Yankazi muka samu muka so wannan hura, anguwa Hausa ce dama.
To masha Allah.
Da sauran abubuwa
Yanzu kafin mu je mu ji baƙonmu na gaba da abin da zai ce, ni dai yar cinke zan yi, kuma wanda zai iya ya ɗaga hannu. Muna so a ɗan nishaɗantar da mu, a ɗan muna wasu waƙa. Muna so a ɗan muna wasu 'yan waƙoƙi, ko da baiti 50 ne ko 20 ko 100. Amma ko da ma uku suka samu ko biyar, ba za mu raina ba. Karfa in zaɓo wanda zai iya ɗaga hannu. Wanda zai iya ɗaga hannu. Babu? Babu? Yawwa, to shi kenan. A ba MC, ka ba Harun da
Wato yau take sallah, amma abin da ka kasa gane shine wai ai mai murya yake yin waƙa. Sai na ga to ga Abdulrashid, ka gane? Mutum ne wanda yana da baiwa wajen yin waƙa, wanda dama yana rera can da muka sani. Ba gaskiya ba sai ce to me zai hana a bashi?
To ai Hausawa sun ce a san mutum a san cinikinsa.
Kwarai kuwa.
Shi injiniya mafi yawa daga cikin Hausawa sun san cewa idan aka ce injiniya bakanike ake nufi.
Wannan haka ne.
Ka taba ganin bakanike mawaki?
Ai muna da nau'i nau'i na bakanikanci.
Eh.
Kaga shi nau'insa irin bakanikanci ne a haɗe da waƙa. Ko ba gaskiya ba abu ne.
To ai Hausawa sun ce ba a haɗa gudu da susan katara.
Eh to jama'a na kamar duka bayansa kuke ba ku wannan dina ba. Al'amarin nan zai abin nan.
A'a, tsaya ka ji. Ka san taura biyu ba ta haɗuwa a baki.
Eh.
Haka ne ko?
Haka ne tabbas.
Ni ma ina ganin sai wahalar da kai kuke.
Tabbas.
Mawaƙi kuna zaune da Zazzaga su aka sani da Kuke kira su zo su yi mana waƙa.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Ba shi abun magana ba Malam Ammar. To
Ni ina ganin ai wannan ba abu ne sai an ce waye ba, mutanen nan sun san kansu. Zazzaga kiransu muke musamman ma idan lokacin sallah har Kano su zo su yi mana mai biya su, musamman ma dai ga Rabiu Mahmud, shi kansa ya kware wajen waƙa.
Shikenan.
Yanzu zabiya ce mai zaman kanta. Yana zai rero mana waƙa.
Faɗuwa ta zo daidai da zama. Mu yanzu wannan zaman muna so kai muna baiti biyu.
Baiti biyu ma ya isa.
Alfarmar Kanawa sun roƙa. Kai garka ce komai sun roƙa, kai musu.
Ni zan ma biya in an abun nan.
A'a, ai taimaka muku zai ka biya ka yi musu, mun roƙa.
yacce muka saba abun nan. To shikenan.
Sun roƙa.
Wato dai sun saki, kasan waƙa na ɗaya daga cikin adabi na Hausa ko kuma a ce ginshiki cikin ginshikan adabi.
Sun saki. Yawwa. Na Hausa. Kaga sun yadda kenan ba Hausa ba ne.
Wato dai sun gane cewa su gwarawa ne, ainihin Hausawa su ne.
Shikenan. A yi musu, amma kuma kar ka manta wani mawaƙi yana faɗi yana a cikin waƙarsa cewa Zazzau mafarin gwari.
Kuma masu gidansu.
Amma ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa a cikin waƙarsa.
Eh, to ai sai a duba a ga shi daga ina ya fito, kila ta ciki ce kasan akwai hassada da kuma zafin kaman bauta za a ci.
To shi kenan yanzu kai tun da ka ce tun da ka ce yanzu za bari mu ji daga gare ka. Bari ni ma in kashe kunne.
Ah, to ai waƙan ne, ka san waƙan kala kala ce.
Na yi haka. Eh.
Mai uguniya za a yi koko?
Tunda ba mu ɗauko ganguna ba, ya za a yi musu? Mu dai a dai ɗan nishaɗantar da mu.
Gashi gashi za a iya cewa Malam Ammar dogo ne, gajere ne, kaza kaza kaza, kila da kafiya ko kuma wani abu makamancin haka.
To bara mu jarraba.
To shi kenan. A to ai ku yanzu tun da roƙa kuka yi, ba ka da wani tahdidi da za ka yi.
To yanzu dai
A faɗa mana waƙa. Kila ma mai kafiya zai yi da o zai gama. Ta Kano kenan ko?
A Dakta na Allah, a yi dai mu gani ko?
'Yan uwana.
Wai idan tusa na hura wuta? Na'am.
'Yan uwana, sallah ta zaka.
To. Na kawo da kai. Mu je zuwa. An aro. Ku rubuta ɗaya.
Mun ci kaji, mun yo barka.
Na'am.
Mun yi ziyara. Mun yi ziyara, mun zaka. Da Kano da Kaduna da ma duka. Ai ina ga baiti biyu sun samu. Saboda haka Kanawa sai su ƙaro kwasa-kwasan Hausa.
A'a. Ku yanzu kana ba ku da abin da za ku ce.
Kanawa ba su da abin cewa.
Na san Sanhaj yana da abin da zai ce na sharhi da walwala na waɗannan Hausa saki da aka yi. Ka ba shi abin magana, ni akwai abubuwa guda biyu da zan tambaye shi.
Zai zama ɗa Hussein kenan, shi ba zai yi ba sai dai in an yi ya yi sharhi.
A'a, Ai ka ce yan uwana mun yi murna mun zaka. Na haddace ma ashe. To menene ya haɗa ƙasar Zazzau da aro Hausa wadda ba tata ba?
To, wato ka san kamar yadda na faɗa ɗazu, mu Hausawa mu muke da adabi, mu muke da komai da komai na Hausa. Shi Hausa, hatta Hausan Kano, Hausan Zaria, Hausan kaza, ita ma Hausa ce. Ma'ana ana sa ta a cikin Hausa kuma In kayi ba zai zama ko laifi.
Mun zaka. To, yanzu idan muka duba fiƙihun waƙar da wani abu nata da istilahat nata, mun zaka, mun zaka ina?
Ai a ziyara ne na ce mun zaka.
Yawwa, to ai saƙon bai isa ba.
Wato mun je, kawai mun je yake nufi.
To, kalmar ka ta biyu ta gaba. Ƙara maimaita waƙa mu ji.
A to ai irtijalan zaka.
To shi kenan. Yawwa. To, Malam Sanhaj Yahaya, ko?
Na'am, lallai.
Kaji ɗan uwa Rabi'u Mahmud daga ƙasar Zazzau, daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, cibiyar Arewa.
Gaskiya ne.
Eh, wala dalin amin. Kaga zo ƙarshe kenan. Ya ɗan nishaɗantar da mu.
Na'am.
Ya ba mu waƙa, mun ji kuma mun yi nishaɗi. Amma ƙila kai kana da naƙadi, akwai warwara da za ka yi a cikin magana.
To ai gaba ɗaya waƙan ma idan ka saurare ta.
Na'am.
To ba zan ce daidai Hausa ba daidai ba ce. To amma zakan da aka sa, to ni na ɗauka mun cika take nufi. Amin. Ashe wai ziyara take nufi ko an je wajen da wanda aka ziyarta.
An zo. Eh. To.
To Hausa, wannan Hausa to ta ina ce kenan, Malam Rabiu? Ta Zaria ce ko ta Sokoto ce?
Hausa Hausa yamma ce. Hausa yamma ce. Yawwa. To, ni da ni aka tambaya.
Na'am.
Da kuna da 'yancin tambaya ta.
Na'am.
Ai ba zan ma yadda ku tambaye ni ba.
Sabida me?
Yawwa. Da ni aka tambaya, zan yi sharhi na awa 10 akan wannan waƙar ta Malam Rabi'u.
So, dakta. Na'am.
Kuma sannan ni kuma zan yi ta sakan 3, wadda shi kuma zai yi daɗe Ba zai iya sharhinta ba.
Bai iya sharhinta ba.
To ni Malam Hussaini duk jira nake ku gama.
A'a, Malam Ammar, ba mu kasa da kai ba. Yanzu za mu koma zuwa ga Dakta na Allah.
To.
Shi dama kun san jiya mun ɗan ci bashi a wajensa. Mun roƙe shi alfarma, yau ya dawo, kuma dukanku kuka ƙara dawowa. Wanda zai ƙara ba mu labari yanzu muna so ya ba mu labari. Jiya ya ba mu na ban dariya da ban tausayi a lokaci ɗaya.
Ban tausayi kuma kuka yi dariya. Amma to ina ga kafin ya ba mu labarin, bari mu je hutu mu ɗan sha ruwa, kasancewar yau take sallah ba azumi muke ba. Kowa zai ɗan mummotsa baki a dawo. Bari mu je mu dawo sai mu ji abin da dakta zai zo mana da shi. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta dai muna gabatar muku da shirin Goron Sallah ne daga wannan tasha taku ta Africa TV 3. Ku kasance tare da mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda za mu sha ruwa a cikin wannan shiri. Sai.